Yanzu duk Allah dubi abin da Gudaji Kazauren nan ya faɗi. Ɗan majalisa ne fa. Ka duba yadda ake nema da ƙarfi da yaji a mai da shi sakarai ko a mai da shi mahaukaci. An ƙi yadda a bar kwamitin sai ya kai rahoto wajen shugaban ƙasa, su kansu 'yan majalisar suna yaƙar shi. Bai fi kwana 3 ba na ji ana fira da shi. Ɗan jarida yana tambayar shi, an ce an keɓe ka don a baka wasu kuɗi a rufe bakinka kan wannan maganar. Kuɗin da aka yi alkawari za a baka kai shiru miliyan 500. Gudaji Kazaure ya tabbatar da wannan. Ya rantse da Allah, ya ce ina rantse maka da Allah, duk wani akawun ɗin da na mallaka, ya ce billahi azim ba ni da akawun ɗin da nake da kuɗin da suka kai miliyan 10. In kuma akwai wannan akawun ɗin, kada Allah ya bani abin da nake nema duniya da lahira. Amma an mai tayin miliyan 500 ya ƙi ansa. Aka ce mai dan me? Ya ce domin ni ƙasa ta ke gabana, domin ina da 'ya'ya, ina da jikoki, ba za a haɗa kai da ni ba a yi abin da al'umma da nike jagoranci da 'ya'yana da jikokina za su wulakanta. A ce mutum ɗaya ana neman tiriliyon 80 a wajen shi, shi kaɗai, kuma a zira ido, wai kuma har malamai su fito suna tutiya da Muslim Muslim ticket, suna ƙoƙari su sake dilmiye mutane cikin inda aka fito baya. Wani irin malamai muke da su a ƙasar nan? Musiba.